إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya sake da mu domin ci gaba da karatun littafinsa mai albarka, Alƙur'ani mai girma, wanda a yau mun kai azumi a biyu kenan ko? Muna daren 3 ga Ramadan, mun kai azumi biyu a shekara ta 1445 hijiriya, wanda ya daidai da 12 ga watan uku shekara ta 2024 na saniya. Da taimakon Allah subhanahu wata'ala, muna cikin wannan sura mai albarka, Suratul Bakara, wanda a yau da izini na Allah subhanahu wata'ala za mu tashi ne a la ikraha fid din ko aya ta 256 da izini na Allah subhanahu wata'ala. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya ba mu dama faɗin daidai da aiki da daidai da karɓar ayyuka na ƙwarai. Allah mai amsa addu'a ce. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور، والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Na'am, Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da shiryar da bayinsa, yake cewa la ikraha fid din, babu takurawa a addini. Ibn Kathir ya ce ai la takrahu, la tukrihu ahadan ala dukhuli fi dinil Islam, kada ku takura kowa wajen ya shiga addinin musulunci. Ya ce fa innahu, domin shi addinin musulunci bayyinun, a bayyane yake, wadihun, a fili, jaliyun, ba abin da yake ɓuya a cikinsa. Ya ce jaliyun, ya ce dala'iluhu wa barahinuhu, dalilansa da hujjojinsa duk gaba ɗaya mai suke a fili suke. Ya ce la yuhtaju ila ay yukra ahadun ala dukhul fihi, baya buƙata a takura wani wai dole ma sai ya shiga musulunci. Duk mai hankali ya san musulunci addini, duk mai hankali da tunani ya zo a karanta masa. Kun manta mun kawo hadisi na wani bawan Allah da ya samu labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa da wani mahaukaci yana da'awa ko Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce da wani mahaukaci yana da'awa, a'a, sai ce to da ya zo maka sai aka ce da shi kada ma ya saurari Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ai yana ma, suka ce mai mahaukaci ne. Ya ce a to in mahaukaci ne, ni Allah ya yi ni daman na iya warkar da mahaukata.
Ina da magunguna. Ya ce ban da matsala, kakka je. Ya ce sai na je. Yana zuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam suka gaisa. Ya ce kai ne Muhammad? Ya ce sannu, na zo ne mu tattauna da kai. An ga mun cewa kana da hauka, to so nake na juwan takala ne, na iya magani, ko Allah zai amfanar da kai da maganin da yake tare da ni. Sai ce babu laifi. Ya ce amma yi jawabi. Kasan wani lokacin mahaukaci sai ka gan shi a shiga mai kyau, sai ya fara labari sai ga yana sauka daga layi ko? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, ya kammala ci kai maimaita innal hamdalillah, ci kai wala ƙarya kuke, ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Shi fa daga jin khutbatul haja yadda annabi mai hankali ne, yadda kuma manzo ne na Allah subhanahu wataala, nan da nan ya miƙa wuya. Saboda haka dalilai na musulunci da yake nuna inganci da gaskiya addinin musulunci ba za su taɓa irguwa ba. Shi yasa Allah ya ce ai babu takura addini. Ibn Kathir ya ce bal man hadahu Allah lil islam wa sharaha sadrahu wa nawwara basiratahu dakhala fihi. Yanda abin yake, duk wanda Allah ya shiryar da shi ga musulunci, ya yalwata kirjinsa ga musulunci, ya haska ƙwaƙwalwarsa, sai ya shiga cikin addinin musulunci ala bayyinatin, akan dalilai ba takura. Ya ce wa man a'ama Allahu qalba, amma wanda Allah ya makantar da zuciyarsa, shi kuma fa me zai kasance? Ya ce wa khatama ala sam'ihi wa basari, ya buga akan jinsa da ganinsa, manufa ba za su amfanar da shi ba. Fa innahu la yufidu ad-dukhul fi ad-din mukrahan, ai shiga cikin addinin musulunci ba zai amfanar da shi ba a matsayin an takura masa na dole, maqsuran, manufa ta dole ba yanda zai. Mala ya ce wa qad zakaru anna sababa nuzuli hadhihi al-aya, malamai sun ambaci cewa sababin sauka wannan ayar fi qaumin min al-ansar, cikin wasu mutane cikin mutanen Madina. Wa in kana hukmuha amman, ko da hukuncin ayar ya kasance ga mamme ba iya su kadai ba. Malam ya kawo daga Ibn Jarir da sanadinsa har zuwa ga Abdullahi da Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, ya ce kanatil mar'a, mace ta kasance takunu miqlatan fataj'alu ala nafsiha in asha laha waladun an tuhawida. Manufa mace ta kasance idan ta kasance ‘ya'yanta na mutuwa, sai ta yi ce idan ɗanta ya rayu za ta dawo da shi ba Yahude. An gane? Manufa kamar ta yi bakance kenan ga ɗanta. An gane? Falamma ujliyat banu an-nadir, yayin da aka fitar da Yahuda na bani an-nadir, kana fi min abna'il ansar, sai kasance daga cikinsu da 'ya'yan al-ansar, tunda wanda suka yi irin wannan duk sun da 'ya'yansu sun dame Yahudawa. Faƙalu, sai suka ce la nadu abna'ana, ba za mu bai 'ya'yanmu ba kawai su shiga musulunci su dawo gida, tunda su Laraba ne dama ba Yahuda ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fitar da bani An-Nadir daga ina? Daga cikin Madina, yayi waje da su saboda abin da suka aikata, wanda nan ba wajen bayyana shi ba ne. To fa anzalallahu azza wa jal, sai Allah ya saukar da aya, ai la ikraha fid din, babu takura akan addini. Ku so kuke sai shiga addinin dan su samu kwaba su da rayuwa ina? A Madina. Ana magana sai a ce ai ba Yahuda ba ne, daman Laraba ne, kuma yanzu ma sun musulunta, maganar ta wuce. An gane? Allah ce kad tabayyana rushdu min al-ghayy, ya ce ai shari'a ta bayyana daga zalunci, manufa musulunci ya bayyana daga kafirci. Kana ganin musulunci ka san musulunci ne, kafirci kafirci ne. An gane? Wasu malaman suka ce wannan ayat ta sauka, suka ce suka kawo daga Abdullahi da Abbas Cewa ya ce wannan ayat ta sauka fi rajul, nazala fi rajulin min al-ansar. Muhammad nazalat fi rajulin min al-ansar. Wannan aya ta sauka ga wani mutum, akan wani mutum cikin mutanen Madina, min Bani Salim bin Auf, daga wannan kabila, yuqalu lahu, ana kiransa al-Husaini, sunansa kenan. Kana lahu ibnan, yana da 'ya'ya guda biyu, nasraniyan, kiristoci ne 'ya'ya. Wa kana huwa rajulan musliman, shi ya kasance musulmi ne. Faqala lin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ce da annabi sallallahu alaihi wasallam, ala astakrihuhuma, shin bana takura musu su shiga musulunci ba? Fa innahuma qad abaya, su sun kifa, illa nasraniya, sai kiristanci kawai na ɗore su a ɗaki. An gani? Kamar Allah ya jarabe ka da ɗan haƙiƙa, in ka ɗore shi a ɗaki, in ba ce ya da ƙarya yake, yana samun iska zai gudu, zai nasa waje. Duk ba abin da aka ce ka kiyaye. Har yanzu ba abin da yake ba duniya wahala wajen fada da ta'addanci ko wajen fada da yake faruwa a kowace ƙasa sama da fada da zai kasance na addini. In fada na addini ne, na aƙida ne ba. Fada na addini na aƙida ne. To in mummuna ce ba ta warkuwa, ba a yaƙata sai da ilimi, wanda za a zo kai da kanka kai da kana kan bata ba daidai kake ba, domin ne kawai za a iya yaye ma abin da ke cikin zuciyarka. Amma ta dole gwamna zo ce kai ko 'yan Boko Haram gaba ɗaya ku tuba, ku ce mun tuba, ta dole ne. Yana shan kwana ya ɗau bindiga harbi zai tun yaushe. An gane ko? Shi yasa ita fikira irin wannan wacce ta kasance tana tare da aƙida, ba abin da ake mata banda yaƙata da ilimi. Amma yaƙata da makami ƙara munanta abin zai yi. Yanzu kaga fulanin daji za ka yaƙe su da makami, daman su ba wata aƙida ce da su wata abu. Amma Boko Haram in sun kawo hari ya halatta ko a daƙile musu duk wani ƙoƙarinsu. Amma asali fa in kana so ka gama da su da komai nasu sai me? Ka gama da komai nasu sai da me? Sai ya kasance da ilimi, ilimi tatacce da shi ake yi. Shi ma ilimin ba ya sai dai za ka kawo ba. Ba ya sai dai za ka kawo ba, shi kansa bai gama fahimtar komai ba. An gane? To shi ma wannan ya ce sun ƙi ba za a takura musu ba. Fa anzalallahu fihi zalika, sai Allah ya saukar da wannan ayar a kansa. Almuhim dai malam ya kawo mana maganganu masu yawa akai. Da ƙarshe cewa qad dhahaba ta'ifatun kathiratun min al-ulama, da dama daga cikin malamai sun tafi ala anna hadhihi al-aya, akan wannan ayar mahmula ala ahli al-kitab, tana magana ne akan ahlul kitab wa man dakhala fi dinihim, da wanda ya shiga cikin addinin su qabla an-naskhi wa tabdil, kafin a soke wannan addinin, kafin kuma a canza shi. Yace idza baddalu aljizya, in sun ba da jizya. Almuhim dai wannan ayar ko yake cewa malamai sun ce an soke hukuncinta, an soke hukuncinta. Takura a addini manufa abu kowa ya bautawa abin da ya ga dama. Wannan musulunci daga ba da farko ne kafin a samu ƙarfi. Wannan maka tana yi kafin musulunci ya samu ƙarfi, amma bayan musulunci ya samu ƙarfi, Allah ya ce fa'idan salakal ashhurul hurum. Allah ya ce fa'idan salakal ashhurul hurum, ya ce idan watanni masu alfarma suka gushe, suka tafi, Allah ya ce faqtulul mushrikina, ku kashe mushrikai, haythu wajadtumuhum, duk inda kuka gansu. Yace wahsuruhum, ya ce kuma ku kewaye su, waqudu lahum kull mawsad, ku zauna musu a duk wata hanya da za su motsa. Sai ce fa in tabu, sai sun tuba. Da haka da waɗannan ayoyin da ayoyi na qital, Allah ya soke wannan. Ba wani la'ika fi din in musulunci yana da ƙarfi.
Za a gayyace ka ne musulunci, ka ƙi jizya, ka ƙi a yaƙe ka. An gane? Domin musulunci a ɗaukake. Da haka ayar malamai suka ce aya ce wacce aka soke hukuncinta. Allah ce la ikraha fid din, babu takurawa a cikin addini. Yace qad tabayyana rushdu min al-ghayy, haƙiƙa ar-rushdu shari'a ta bayyana min al-ghayy daga bata. Me shari'a? Musulunci ya bayyana daga me? Daga kafirci. Sai Allah ya ce fa may yakfur bi daguti, duk wanda ya kafirce wa dagutu, wa yu'min billah, yayi imani da Allah, faqad istamsaka bil urwati wuthqa, to hakika yayi riko da igiya mai ƙarfi. Nada da ake nufi dagutu, dagutu shine duk wani abin da aka wuce iyaka a kansa sunansa ɗagutu. Na abin na shugaba ne ko malami ne, an gane? Ko wani wanda ake biyayya ne, to duk wannan suna wannan abin ɗagutu. Shugaba yanzu a ce shugaban ƙasa in ya ce kaza halal ne haram ne, ba ruwanka Allah ya faɗa bai faɗa ba, kawai ya faɗa tunda shugaba ne ya faɗa, wannan ka riƙe shi matsayin ɗagutu. Malaminka ya halatta ya haramta, kai ka san wani abin da ya halatta Allah ya haramta ko aka san haka, kuma kai masa biyayya akan haka, ka riƙe shi a matsayin me? A matsayin ɗagutu. Shi yasa in ba ku tuna ba, Muhammad bin Ibn Abdul Wahhab Allah ya gafarta masa yake cewa ɗagutai suna da yawa. Yace manyan su guda biyar ne. Yace shaidan, ya ce Allah la'ance shi, ya ce da wanda ya hukunci ba da abin da Allah ya saukar ba alhalin ya yadda da wannan hukuncin, ya ce shi ma ɗagutu ne. Yace da wanda ya kiran cewa abota masa, kamaya kamawa kamar yanzu kafin ya mutu ba har ya yi kabarinsa, ya yi dogon husumiya, an yi waye, an menene, me yake nufi? In ya mutu bai za a yi a dinga yi masa ɗawafi, ɗagutu ne wala. An gane? Da wanda ya yi ikirarin ilimin sanin ilimin gaibu, an gane? Ya ce ya san gaibu, shi ma ɗagutu ne. Duk da duk sun wuce iyaka. Sai wa? Na? Ai mun faɗa da wanda ya kiran mutane zuwa bauta kansa ba, guda huɗu muka faɗa ko? Biyar mala ya faɗa ai. To almuhim dai wannan in an ce ɗagutu abin da ake nufi kenan. Da haka duk wanda aka wuce iyaka, kai kanka ka bari aka wuce iyaka a kanka, sunanka ɗagutu. An gane? Ta yaya za ka zama ɗagutu? An wuce iyaka a kanka. Kawai ana zuwa daga malam ana wani tsuguna, ana abin nan, kana shafa mutane albarka, kai ma ɗagutu ne a wajensu, ka zama babban ɗagutu. Saboda kai ka san wannan ba haƙe na me shi da kai yadda ka shafa masa kai, watakila a hannunka ba da virus, shi hannunsa a wanke ki, shi ma ya shafa ma kai, wace ma ana sa albarka haka, na sa wannan yaran albarka, wace ma kana da albarka. Wala malam, sufanci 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 maguzanci ne, domin duk abubuwa na sufanci mafi yawanci daga wajen arna aka ɗebe shi. Wa kawai da can a wannan unguwar tamu, ban san yanzu ko har yanzu suna yi ba, kawai wani ɗan shehi ko wani ɗan ya sai da in ya zo sai a buga ɗalibai waya, sai dai su zo. In sun zo wai mala ya zo, sai dai su cire huluna, mala yana shafa kansu, ya shafa kan wannan, ya shafa kan wancan. Na? Eh. A haɗin malam shi ba? A malam shi ba, a ɗansa ba, tun ma bai karatu ba har ya zaba albarkar da yake bayarwa. Kai, masha Allah. Kaji, amma ai an annaba ba mu ga suna yin haka ba. An gane? To a ina aka samu wannan?
Da haka ka kiyaye ɗagutu, wuce iyaka, wuce iyaka. An gane? Su ‘yan Boko Haram suna kiran shugabanni ɗagutai, su ma ɗagutan ne, tunda sun wuce iyaka inda aka tsaida su, sun wuce, sun zo sun kafarta mu, suna kashe mu a masallatai ma, su dasa bom da waye. Wannan menene? Ɗagutanci ne. Tunda ɗagutanci shine wuce iyaka, tajawuzul had shine ɗagutanci. Saboda haka mu kiyaye wannan, shi ne abin da ake nufi ɗagut. Faman yakfur bi tagut, duk wanda ya kafirce tagut, wa yu'min billah, yayi imani da Allah. Malamai suka ce wannan shine ma'anar la ilaha illallah. Faman yakfur bi taguti la ilaha wa yu'min billah illallah, shine ma'anar kadaita Allah subhanahu wataala. Kamar ya ce duk wanda ya yarda cewa Allah shi kadai ne abin bauta, ba shi da abokin tarayya wajen bauta, ya ce faqadistamsaka bil urwatil wuthqa, hakika ya yi riko da igiya mai ƙarfi. Allah ce kai lam fisama laha, ba ta tsinkewa. Manufa igiyar da za ta kai shi har aljanna, har aljanna. Kai da samun haka haka babu, tunda ka yi riko da la ilaha illallah, kana kiyaye ta, baka tunanin wani zai ya isa ya zo ya raba ka da wannan igiyar da ka riƙe. Malam ya yi mana dogon bayani, daman ayat tana buƙatar bayani da yawa, amma malam ya yi mana, mu kuma muna so mu dinga taƙaice wasu jawaban. Allah ya ce lan fi sama laha, wannan igiyar ba ta me, ba ta yankiya. Ya ce wallahu samiyun alim, Allah shine sami'un, shine mai ji, alim kuma masani, mai jin bayinsa cikin abubuwan da suke faɗa, wanda ya kasance zai yi daidai da musulunci ko kuma wanda zai rushe musulunci. Kuma alim masani ne ga dukkan ayyuka na bayi baki ɗaya. Na'am, sai ya ce mana, an karanta ko? Allah ya ce Allahu waliyul ladina amanu. Allah ya ce Allah shine majibincin waɗanda suka yi imani. Waɗanda suka yi imani, waye majibinsu? Shine Allah. Ya ce yukhrijuhum, yana fitar da su saboda yana son su. Soyayya ce ta Allah ga muminai, sai ya fitar da su minaz zulumati, daga dufai, ilan nuri, zuwa haske. Ka kula, az-zulumat maimakon az-zulmu ilan nuri, sai aka kawo az-zulumat. Da aka zo zancen haske kuma aka faɗi guda ɗaya, ilan nuri ba ilan anwari ba. Wa zai gaya mana dalili? Saboda kafirci suna da yawa, san zuciya kala-kala. Duk wani abin da ba daga Allah ya zo ba, in ka ga maulidi kullum abubuwa zuwa yake. Yau kaga an yi ƙauyi, gobe a yi wane ne, jibi a yi menene, gata a yi haka, kullum ana updated ɗinsa. Da yake ba musulunci ba ne. Musulunci wani ya updated ɗin sallah wala ya ce za a ƙara ko za a rage, saboda musulunci ne, aya da hadisi. Wani ka taɓa ganin wanda zai zo ya gyara ma ya ce ga yanda sallah yanayin ma da ake yin ta ko zakka, ai saboda yanayin da ake ciki, maimakon 1 bisa 40 a dinga ba da biyu, saboda mutane suna cikin bala'i, a ba da 2 bisa 40, kuɗin da shi ma a ƙara saboda talakawa su amfana, ba dai a musulunci ba. Wannan sai ka ba ishara, ka ba da na wajibi da Allah inda dama Haruna a dinga tallafa mutane, ba iya na wajiban ba. Ana buƙatar wannan, ka iya cewa za a duba, ka iya cewa to shikenan gobe ma zan ba ko gashi a ƙara. An gane wannan gamunan da maka, amma wanda Allah ya wajabta ba shine wannan. Shi yasa musulunci kullun yanda yake ba ɗaukan ba tsufa. Musuluncin da ya kasance lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine na yanzu, in dai tatacce ne. Samuwar jirgin sama, internet, waye baya canza me, baya canza musulunci, shi daɗinsa kenan. Amma bid'a kuma da ka gani kullum kullum sai an samu sabuwa, kullum daga wannan sai wannan. Ka duba da mandiri ake, aka da fiyana, aka dawo, aka dawo, yanzu sai ka rasa ba da bewa ake yi. Eh, kawai duk wani shaidanci ana yi.
Ka duba da maulidi ya ake a ɗan islamiyya, a waye a waye. Yanzu maulidi kala kala, har da na kewaye, na zagaye, ana buga ganga, ana faɗuwa akan titi, maza da mata, da wanda ake a hausu na maza da mata. Yadda ka san alaluya da ake cewa ana shiga a kashe fitila a coci, to su ma haka suke yi. Za a zo a fili ne kawai, ka je abubuwan da ake ma wani abu sai ka zata ƙarya ne. Ana wai zo ka taɓa don manzan Allah, ya ce kowa ya taɓa ban da ɗan izala ya taɓa me, ya taɓa kaza ba, kaza ba. Daman ba ai alkhabithatu lil khabithina, dan iska ai sai ya iska, dan iska sai ya iska. Don haka duk wanda ya taba shi ba dan iska ne. Ina fata an gane. Amma wai mai wannan fa gani yake addini yake, kuma lada zai samu. Kuma kai da baka yi kake inkari arne ne ma, baka san annabi kuma. To ka je illa bid'a kenan. Shi yasa Allah a nan ya ce Allahu waliyul ladina amanu. Allah shine majibincin waɗanda suka yi imani. Yukhrijuhum, saboda soyayya da yake musu, yana fitar da su minaz zulumati, daga dufai kala kala, ila nuri, zuwa haske na tauhidi, na musulunci, na sunna. Amma duhuhunan nan suna da yawa, kamar yadda Allah ya ce a ayoyi da dama, alhamdulillah alladhi khalaqa as-samawati wal ard wa ja'ala adh-dhulumat, sai ce wan nur. Ka kula duk za ga in an kawo haske za ga guda ɗaya ne, amma in za a yi mazancen kafirci da sai a kama jam'i, saboda yana da yawa, kowanne kafircin ma ya shiga ciki. Kada ce ai ba a zancen na ahlul kitab ko na Yahudawa ko na mushrika, duk wani arne, sa'an dan hakika ne ko ba dan hakika ba ne, don me duk sun jame sun haɗe a wannan wajen. Allah ya ce amma wallazi na kafaru, kaga waɗanda suka kafarta, auliya uhum taghut, majibantansu su ne wa tagutai. Ka kula nan, ka kula, Allah da ya ce Allahu waliyu, nan kuma kafirai ba sai ce auliya'u, saboda shi Allah shi kadai ne, wallahu ghalibun ala amri, Allah shine mai rinjaye. Wannan auliya'uhum fa Allah ce majibantansu kenan, suna da yawa. Wannan majibancinsa shehiwa ne, wancan gunkiwa ne, wancan wane ne, wancan suna da yawa. Kamar yadda Annabi Yusuf yake faɗa, a arbabun mutafarriquna khairun amillahu alwahidul qahhar. Yace ababan bautawa kala kala kuma masu saɓani a junansu su ne mafi alkhairi, ko Allah da ya kasance alwahidu guda ɗaya jal, alƙahar mai rinjaye, duk yawansu su haɗu aikin banza ne. Allah subhanahu wataala ya fi ƙarfinsu, ya ba za a ce ba ya fi, azance ba ya fi bai tashi ba, kawai ba su da ƙarfi, tun da ƙarfi daman na Allah ne, shine alƙawiyu subhanahu wataala. Da haka Allah ya ce auliya'uhum at-tagutu, majibancinsu su ne ɗagutu, yukhrijunahum, suna fitar da su minan nuri, daga haske na imani da tauhidi da sunna, ila zulumat, zuwa duhu na kafirci da fajirci da bid'a. Allah ya ce ulaika ashabun nari, waɗannan su ne ‘yan wuta, hum fiha khaliduna, suna madawwama a cikin wuta. Malam Ibnu Kathir, Allah ya gafarta masa, ya ce Allah yana ba da labari cewa yana shiryarwa ga wanda ya bi tafarkinsa, ya bi tafarki na aminci, yana fitar da bayinsa muminai daga duffai na kafirci da shakka da kokonto zuwa haske na gaskiya a fili, wanda yake wada a fili ƙirƙiri mabayyani, ya ce kuma mai sauƙi mai haskakawa. Ya ce amma ya ce wa annal kafiri na inna ma waliyuhum ash-shayatin, su kafirai waliyansu su ne shaidanu ba. Ya ce tuzayyana lahum ma hum fihi min al-jahalat wad dalalat, suna ƙawata musu abin da suka kasance akai na jahilci da bata. Wa yukhrijunahum, suna fitar da su Wa yuhiduna bihim, sannan suna karkatar da su an tariqi alhaqi, daga tafarki na gaskiya, ila al-kufri wal ifki, zuwa kafirci da kirkira, a dinga cewa ai kaza, ai kaza, ai kaza, abin da babu shi. Allah ya ce ulaika ashabun nari, waɗannan su ne ‘yan wuta, hum fiya khalidun, wanda suka kasance a madawwama a wuta. Kafirai ko da yaushe ba za su ban musulunci ba. Kafirai na gaskiya da kafirai masu sunan musulunci wallahi ba za su taba hakura ba. Ka duba, ina ji ba a yi wata 2 ba a India da wani masallaci da aka ƙwace aka ba masu bautar Buda, a nan suke gabatar da ibadarsu, aka ƙwace ya dana su. Kotu ce kuma aka je aka kai ta, da ƙarshe ta gane cewa waɗannan sun fi yawa kuma sun fi cancanta da masallacin. To sun fi yawa, su haɗa kuɗi su je su yi lasuwa ko a gina musu nasu. Amma aka zo aka ƙwace aka ba su, suka dawo su ne masu ibada a cikin wannan masallacin. To an ne kullum abokin gabarsa musulmi, kamar yadda ɗan bida'a kullum abokin gabarsa Ahlus sunna. Saboda an ne inda musulmi ba zai kasuwa ba, ɗan bida'a ma inda Ahlus sunna ba zai kasuwa ba. Saboda shi wannan kasuwar da zai yi sai ya yi faɗa da musulunci, da cewa musulunci shine ta'addanci, shine kaza, shine kaza. Shi ma wannan ɗan kuɗin sadaka da kuɗin ƙarya da kuɗin duba da sunan istihara da wasu ababe ba zai taɓa samu ba inda sunna. Saboda zai zo istihara, malam na zo kai mai isara, zo zauna a nan, ga yadda annabi ya koya, zai ka kai kayanka. To ya kake gani? Ai dole ya rigima. Zai cika waɗannan wai me suke so ne su, kowace hanya sai sun liƙe wa mutane. To kaji yadda sunna take, wannan ita ce sunna. Da haka Malam Ibnu Kathir ya ce wa lihada, saboda haka wahada ta'ala lafza an-nur, Allah ya kawo lafazi na haske ya ce guda ɗaya, ya ce wa jama'a az-zulumat, duhu kuma ya kawo jam'i dufai, ya ce li'anna al-haqqa wahidun, saboda gaskiya ɗaya ce. Yace wal kufru ajnasun kasiratun, ya ce kafirci jinsi kala kala ne, ya ce wa kulluha batila, duk kuma kafirci ba wanda ya kasance mai daidai. Kamar yadda malamai suke cewa al-kufru millatun wahida, kafirci addini ɗaya ne. Kafircin Fir'auna da kafirci na 'yan hakika, Fir'auna ya ɗan fi dama-dama, su Abu Jahal sun fi dama-dama da akan na Fir'auna, amma 'yan hakika su ne suka ɗau tutar gaba ɗaya suka yi sama. To amma duk gaba ɗaya sunansu kafirai, duk gaba ɗaya ya za su kasance madawwama a wuta. Duk wanda ya mutu akan waɗannan aƙidojin wallahi bai tuba ba, shi da aljanna har abada. Mala ya ce kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce wa anna hadha sirati mustaqiman, Allah ya ce tabbas wannan shine tafarki na mustaqiman miƙaƙƙe, sai ce fattabi'uhu, ku bi shi. Ka duba sirati ya ce, sai ce wala tattabi'u subula, kada ku bi hanyoyi. Kaga bai ce wala tattabi'u sabila ba, sai ce as-subula, saboda hanyar bata da kafirci suna da yawa. Yace fatafarraqa bikum an sabili, sai me? Sai in kun bi waɗannan tafarkokin masu yawa, hanyoyin nan za su raba ku ba daga tafarkin Allah, domin na Allah guda ɗaya ne. Yace zalikum wasaqum bihi, da wannan Allah yake muku wasiya la'allakum tattaqun, ko dai za ku ji tsoron Allah. Yace wa qala ta'ala, Allah ya ce wa ja'ala dhulumati wan nur, kamar yadda muka faɗa a suratu al-an'am, Allah ya sanya dufai da haske guda ɗaya. Yace wa qala ta'ala, ya ce Allah madaukakin sarki ya ce anil yamin, ka kula, wa shama'il, Allah ya ce da dama, ya ce da hagunnai. Hagu sai aka kawo jami'i saboda abin da yake wajen ba ababai ne ba wanda ya kasance ababen yabo ko? Na'am. Yace ila ghairi zalika min al-ayat, ya ce kai da ayoyi ma masu yawa, allati fi lafziha ish'arun bi tafarrudil haqqi, Wanda a lafazin ayoyin suke nuni da cewa gaskiya fa ta keɓanta ita kaɗai ce. Ya ce wanti shari albatil, da cewa ɓata ya yaɗu, wa tafarrudihi wa tasha'ubihi. Ya ce kuma wannan ɓatan ko da ɗaya ne to za a game ya rarrabu kashi-kashi. Yanzu da za a gaya ma 'yan Shi'a, yanzu za a lissafa ma 'yan Shi'a sun fi gida 50 ba. 'Yan Shi'a Kawarijawa sun fi gida 30. Ko a Najeriya yanzu kawarijanmu sun fi gida 10. A taƙaice ka san guda uku ko huɗu. Ka san 'yan Boko Haram su ma gida biyu ne, kowanne na kafarta kowanne, da 'yan ɓangaren tafkin Chadi da 'yan ɓangaren ɗaya ɓangaren, su biyu, kuma kowanne suna da shugabansu. Sannan sai ka zo kuma zonannin Khawarijawa na gida wanda suke amfani da irin yanayin nan da ake ciki. Jama'a, ina shugabanninmu, ba kwa jin tsoron Allah, shinkafa da azumi dubu nawa, 3,000 da waye waye, ku ji tsoron Allah. Wallahi sai fashe da kuka. Sai ga masallacin kuwa aya aka ja ba kake kuka gobe, wai imani ne. Shi yana kuka saboda shinkafa ta tashi, kai ba kana yi sai ka taso ka ce malamin nan baya tsoro ko ya ƙida ko imani. Menene imanin cewa shinkafa ta tashi? Wallahi Allah bai da muku hankali. Wannan shi ba nau'i ne na khawarijanci. Kawai dan shinkafa sai kana kuka, kana kuka a wannan aya ka jawo. Da ba ce aka waqifuhum innahum mas'ulun, Allah ya ce ku tsaida su, su za a tambaye su, sai ka fashe da kuka. Mu ma muka yi mun ka tuna mana da alkiyama ne da tsayuwa, sai mu samu lada. A wakala wannan zancen shinkafa, wannan yana tunane a gidansu da ba ya fito ba a sefane ba, wannan bai gida ne shi bai ba sai yadda zai ba, kawai ya fito ne ba mamaki ya ga ana karatu ya ce kallabi babu tsara zauna kawai an gaba a sai yadda za a yi wacce kaza. To ka zo kuma kana ba shi labarin abin da daman yana zuciyarsa, ka fashe da kuka, shi ba sai kuka. Kaga ba zancen imani ba ne komai. Wannan su ma nau'i ne na kawarijawa, ga su nan burjik a cikin garuruwanmu. Allah subhanahu wataala ya mana maganinsu. Na'am, Allah subhanahu wataala ya ce ula'ika ashabun nari, irin waɗannan su ne ma'abota wuta, hum fiha khaliduna, ya ce su a wutan masu dawwama ne. Na'am.
ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين.
Na'am. Allah subhanahu wata'ala zai shiga ba mu wata kissa wanda shi alƙur'ani an baka bayani na imani, na aiki, na kaza, sai a ɗan ja kuma hankalinka a baka wasu labaranka wanda za su sake tabbatar da kai, amma kuma a labaranka ba irin namu ba ne, masu hikima da kuma ɗaukan wasu al'amura na addini, na tauhidi, na kaɗaita Allah subhanahu wataala. To a nan ma Allah subhanahu wataala zai bayyana mana kaɗaituwarsa subhanahu wataala wajen bauta da kuma yadda annabawansa suke kiran mutane zuwa ga addinin Allah. Sai Allah ya ce alam tara ila alladhi hajja Ibrahima, shin baka gani ne ko ba su labari akan wanda yayi jayayya da Annabi Ibrahim, ya zo akai debate, akai muqabala tsakaninsa shi da sarkin garinsu, fi rabbi akan ubangijinsa. Shi wannan ya ce kai ba wani Ubangiji, ƙarya kake.
Ya ce da akwai mana, ce ƙarya ne. Annabi Ibrahim ga hikima, ga ilimi, ga addini, ga tauhidi. Sai ya ce wai Imam Allah ya ce an atahu Allahul mulk, dan kawai Allah ya bashi mulki, shi yasa ya faɗa haka. To qala Ibrahim, sai Annabi Ibrahim ya ce ai ba dogon labari. Ya ce rabbi alladhi yuhyi wa yumiit, ni Ubangiji la ai shi ne mai kashewa mai rayawa. Qala ana uhyi wa umit, sai ai ni ba ina kashewa ina rayawa. Kaga kamar da za mu ja Isra'iliya da za a kawo, an ce ya sa an kawo mutane guda biyu daga prison. Ya ce kai je ka, ya ce wannan a harbe shi, da aka gaba da shi ya ce na kashe wannan na raya wannan. Kaga jahili wanda bai sa addini ba zai ce gaskiya ne ko? Sai Annabi ba ya ce to abban wallah ba wai ya yadda ba ne, a'a, a tafi hujjar da baka isa ba. Sai ya ce da shi to abban wannan, sai ya ce to qala ana uhyi wa umit. Qala Ibrahim, sai Annabi Ibrahim ya ce fa inna Allaha, ni Allah na Ubangiji na, ya ati bi shamsi min al-mashriqi, in zai fito da rana yana fito da ita ta mahudarta. Kai kuma tunda kai ba kana kashe da raya, kai Ubangiji ko a tibiya min al-maghribi, ka zo da ita ta mafaɗar rana, ba shi kenan ba. Allah ni Ubangiji na ga aikinsa, kai kuma yanzu kai ma mu tabbata eh kai ma ubangijin ne, zo da ita da Allah ta yamma, shi kenan fa. Allah ya ce fa buhita alladhi kafar, sai wanda ya kafirta ya kasa magana, ya rasa yaya za a yi ne, me zai ce kuma ta ƙare. Allah ya ce wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimina, Allah ba shiryar da mutane da suka kasance azzalimai. Ibn Kathir ya ce hadha alladhi haja Ibrahimu fi rabbi wa huwa maliku Babil. Yace wannan wanda yayi jayayya da Annabi Ibrahim akan ubangijinsa shine sarki na garin Babil. Babil a ina take? A Iraki. Yace ana kiransa, wasu ce sunansa a Isra'iliyat Numrud bin Kan'an, shine da Hausa muke cewa Lamarudu ko? Shine Lamarudu dan Kan'an bin Kush bin Sam bin Nuh. Kaji a nasabar sama dan gidan Annabi Nuh ne, tunda kakansa babba shine Annabi Nuh. Amma tare da haka ya samu mulki ya manta da ni'imar da Allah ya kakanninsa, shi ya dawo kafirci kawai. Wa yuqalu, wasu sun ce Numrud bin Falih bin Abi bin Shalih bin Abhashad bin Sam bin Nuh, dai ya kai ga Nuh. Ya ce wal awwal qawlu Mujahid wa ghayruhu, magana ta farko ita ce magana ta Mujahid da waninsa. Saboda haka in ma ya inganta to dai a kakanninsa da akwai wa Annabi Nuh. Mujahid ya ce wa malakud dunya, ya ce wa malakad dunya mashayiqaha wa magharibaha arba'a. Yace ko kuma wanda suka mallaki duniya, wa malakud duniya, wanda suka mallaki duniya gabas da yammanta mutane huɗu ne kawai, mu'minani wa kafiran, mu'minai guda biyu da kafirai guda biyu. Fal mu'minan, mu'minai Sulaiman bin Dawud, ya ce wa Dhul Qarnain, Sulaiman dan Dawud da Dhul Qarnain. Ai mun san kissa sa ƙarshen suratul Kahfi ko, da Allah yake ba mu labarin sa, ya ce thumma atba sababa hatta idza balaga matla'a san magriba bayna saddaini. Allah ya ba mu labarin sa duk sai da ya kewaye duniya. Waɗannan su ne musulmai. Yace wal kafiran, kafirai kuma da Numrud bin Kan'an sunansa kenan. Yace wa Baktansar, ta ji wani arne ko sunansa ba da wahala faɗa. Ibn Kasir ya ce wallahu alam. Ya ce ma'anar faɗa Allah alam tara ai bi kalbika ya Muhammad, shin baka gani da zuciyarka ya Muhammad, ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbi, akan wanda ya jayayya da Ubangiji da Annabi Ibrahim akan ubangijinsa, ai fi wujudi rabbi, akan ma shi bai dama da akwai Allah ba. Wadhalika annahu ankara ay yakuna Thamma ilahun ghayruhu, saboda shi yayi inkarin cewa wai a samu abin bauta ba shi ba. Ka san shugabanni a baya sun yi shaidanci, duk wanda ya samu shugabanci sai ce shi ne abin bauta, shi ne Allah. Kuma a kwana biyu ya mutu, sai a naɗa ɗansa ko wazirinsa ko wani ya zo ya mai ta ƙarfi. A kowa ya ce shi da Ubangiji. Ba ga Fir'auna ba, shi ma da ya samu ana rabbukumul a'la ma alimtu lakum min ilahin ghairi. To dai haka suke, an gane? Yace mana kama qala ba'dahu Fir'aun, ya ce kamar da a bayansa annabi Fir'auna ya ce limala'i, ga mutanansa, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, Suratul Qasas. Yace wa ma hamalahu ala hadha tughyan, ba abin da ya ɗauke shi akan wannan wuce iyaka, wal kufri, da kafirci, al ghaliz, mai girma, wal mu'anadati shadida, da taurin kai mai ƙarfi, illa tajabburu, sai dai jabberancin su, wani ba mai izza, girma, nuna an isa ba wanda ya isa, kamar yadda Samudawa da Adawa suka ce man ashaddu minna quwwa, wai wa yafi mu ƙarfi ne? Allah ta'ala ya wa anna Allah alladhi khalaqahum huwa ashadda minhum quwwa. To kai ka saboda ya halicce ka da ya fi ka ƙarfi, ya fi ka ƙarfi duk ƙarfinka. Kuma wallahi duk wanda ya alfahari da ƙarfi da kuɗi da wani matsayi da ilimi, yau da gobe sai ya dawo abin tausayi akan waɗannan ababa. Duk wani mai hankali ya san irin wannan. Ya zo ya nuna shi ya fi kowa mulkewa, yau da gobe sai ga ya dawo kuma ba mulkin, ba kowa, kowa an tarwatse masa, dan Allah ya nuna masa bai isa ba. Mai kuɗi yana nuna wai kowa talaka, talaka ai dan iska ne kawai, ba shi da amfani, banda ya ma aiki ka dan watsa masa, kaka ba shi da yawa, in ya samu zai guje ka kullum ya kaza haka. To yau da gobe ba mamaki wallahi shi ma sai ya da talaka, yana tsayuwa akan hanya yana neman sadaka. Allah ya kiyaye mu. Dan haka malam ya ce mana a ya ce wa tuwila muddatu fil mulk. Allah kuma daman Allah haka yake, in ya so dan ya kama mutum da hujja, duk kafircinsa sai ya ba shi dogon zamani. Shi ma Allah ya ba shi dama da yawa. Wasu malaman suka ce na Isra'iliyat sun ce Fir'auna ya yi shekara 40 ko ciwon kai bai taɓa yi ba. Shekara 40 ciwon kai bai taɓa yi ba. Suka ce lokacin da Annabi Musa ya addu'a Allah ya halaka Fir'auna, innaka ataita Fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayatid dunya rabbana, zuwa ƙarshe. Suka ce Allah ya ce kad ujibat da'awtukum, amma na amsa addu'a ku, ya ce amma sai da aka yi shekara 40 bayan addu'a ita ma kama Allah shi abubuwa na Allah tsara suke, yadda da addu'a ka sai lokaci yayi. Yanzu abin da yana ta neman kuɗi, in kuɗin ya zo ba mamaki nan da shekara mai zuwa ko shekara 2 ko sama ko ƙasa, sai lokacin sai yayi za a haɗu. In bai daina addu'a ka, in kullum za ka daina komai sai addu'a, sai lokacin da Allah ya sa. Ina fata an gane. Amma kuma addu'a da kake lada kake samu, ci gaba da yi. Allah yana son mai naci, kana addu'a ya biya ma buƙatar ka kuma ya baka lada subhanahu wataala. Dan haka ya ce wala hadha qala, ya ce an atahu Allahu al-mulk, dan Allah ya bashi mulki, ya ga ya jima. Wa kana talaba min Ibrahim dalilan ala wujudi rabb, ya ce aya tana nuni kamar ya ce kai me dalilin da kake cewa kana da Ubangiji ba ni ba? An gane? Alladhi yad'u ilai, wanda yake kira kana cewa a dinga bauta masa. Faqala Ibrahim, sai Annabi Ibrahim ya ce rabbi alladhi yuhyi wa yumiit, ai Ubangiji na shine yake kashewa ke raya. Ai ad-dalail ala wujudi huduth hadhihi al-ashya al-mushahada ba'da admiha, ya ce dalili akan cewa da akwai Allah shine samo wannan rayuwa da mutuwa bayan babu ita. Sai ya ce wa admuha ba'da wujudiha, da kuma kushewarta bayan an same ta. Ya ce wa hadha dalilun ala wujudi alfa'il al-mukhtar darura, ya ce wannan shine dalili akan alfa'il, manufa mai halittar waɗannan ababen, wanda shine abin zaɓi na dole cewa shine mai wannan. Ya ci gaba da mana bayani saboda Ya ce domin mutuwa ba ta zuwa da kanta, haka rayuwa ba ta zuwa, dole da akwai mai kisan da mai rayawa. To wannan yana nuna da akwai Allah. Kamar rana ce, ka ce ba Allah, sai a ce wa ke fito da rana? Da kanta take yin wai haka, wai ɗabi'a ce, nature ko kawai ta nan ta nan. Sai mu ce da shi to mu ce mun yadda wannan gidan inda za ka zo da shi, ka zo mu je wani waje, kana zuwa ka ce kaga wancan gidan, eh, to kawai nature muka zo muka tara ta gina da wannan tsarin na, zai ce kai ba hukaci ne, zai ce kai ne babban ba hukaci. Duniyan nan yadda take da duwatsunta da ruwanta da ƙasarta da albarkatunta da wane ne, duk babu wanda ya yi ta haka fa ka faɗa. Amma kai yanzu baka yadda ɗan gidan nan ɗan ƙanƙani kawai ne ce ta samar, yanda ne ce ta samar da waɗannan ababen, ita ta samar da wannan, zai ce ƙarya kake ko? In ya ƙaryata ka to sai koma asali cewa lalle da akwai wanda ya. Malamai suka ce ba za ka samu wannan kofin, dole da akwai wanda ya yi shi, don ba samar da kansa. Wannan hula haka ba za ka zo ka tarar da tabarma a shimfiɗe ba wanda ya shimfiɗa ta, ka tarar da gida a gine ba wanda ya gina. To wannan yake nuna cewa da akwai wanda ya yi wannan halittar mai girma, shine Allah subhanahu wataala. Kaga dalili na hankali kenan ko? To Annabi Ibrahim sai ba da wannan, sai shi ma ya ce ana uhyi wa umit, ina kashewa ina rayawa. Sai ya aikata kamar yadda muka faɗa, yadda aka hakaito, ya kawo mutane biyu, ya kashe ɗaya, ya ce ɗayan a sallame shi. An gane? To malamai suka ce ai zahiri annahu ma arada hada li'annahu laysa jawaban lima qala Ibrahim wala fi ma'ana. Yace shi ya faɗa haka amma ba jawabi ba ne na abin da Annabi Ibrahim ya faɗa. Shi ya ce Ubangiji na ga abin da yake yana kashewa na raya, ya ce shi ma na yi, sai ya haka. Wannan ai ba ɗaya ba ne. Da sai ya ce na halarci wane da wane da wane, na kashe wane da wane da wane, ko sai ka halitta sau da ta sha bamban da ta Allah. In ka ga dama, in ya ga dama ya ce yanzu nan ma zan halarci kaza, ga kwaɗo na ba na Allah ba, sai halarci sabon kwaɗo a gan shi a wannan wajen. Amma bai iya ba, sai wani abu daban na ya bagarar da jahilai, da haka bai ba da amsa ba. Sai Annabi bayan ya tafi zuwa wancan jawabin da muka cewa ya tafi ya ce to ai Allah yana zuwa da rana ta mahudarta, kai zo da ita ta mafaɗarta. Shikenan fabuhitar ladhi kafa, sai wanda ya kafarta ya kasa magana, komai ya tsaya ba amsa. To haka duk wanda ya kasance saba gaskiya, ƙanƙanin mutum ko ƙanƙanin ɗalibi sai kaga ya ƙoye shi. Malata ya yi akhrasa manufa da kama bibi fala ya takallam, ba iya magana, wa qamata alayhi hujja, hujja ta miƙe masa. Irin wannan suna da yawa. Mun kawo cewa wani ya zo, an zo ɗaurin aure, wai wani ba hanafe ne zai aurar da ya, malamin sai yake cewa ka ce ka karɓa, an ce an aure masa, ya ce ka ce na karɓa, ya ce na karɓa a bisa sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce a bisa sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce akan mazhaba ta Abu Hanifa, sai ki faɗa. Aka yi na biyu, aka yi na uku, ya ce kai in fa baka faɗa ba auren nan bai ɗaure ba. Ya ce a dan ban ce akan mazhaba ta Abu Hanifa ba, ya ce to baba Abu Hanifa da bai aka ɗaura aurenta. Shikenan bai iya ba da amsa ba, shikenan aure ya ɗaura aka haƙura dole. To ya za ka yi da shi? Baba Abu Hanifa dai lokacin ba Abu Hanifa, kuma an ɗaura aurenta, kuma ka da auren nan ingantacce ne. To irin wannan suna da yawa, irin wannan suna da yawa. In ka duba za ga Abu Hanifa shi kansa irin waɗannan kisosin mun kawo su a baya, wanda shi ma ya aikata, an ce za su tattauna da ɗan shi'a ko mun kawo, an sa lokaci da komai, sai gashi ya to yana shigowa wajen an tare shi ake jira, ya ɗan ma ɗan makara, ya ɗebe ta kalmar sai makala a hammata. In ka matso kusa da sai ɗan kauce yana tsoro, ya ta ya je inda aka tanadan masa. Sai wani ɗan shi ya ce kai wanda za su tattauna, wai ya kake haka, ajiye takalma. Ya ce a An ba da labari yan Shi'a lokacin Annabi barayin takalma ne. Sai ce kai ƙarya ne, a lokacin Annabi ma ba yan Shi'a. Sai ce to an gama tattaunawa, tun da babu su ai ba musulunci ba ne. Sai aje takalman sai juya. To me za a faɗa kuwa? Don abin da aka ce babu shi lokacin Annabi addini ne? Kaga ba addini ba ne. Haka suka tattauna da wani mulhidi shi ma wanda ya ce ba Allah. Ya ce ba Allah. An yi Abu Hanifa suka yi alkawari za a haɗu ƙarfe 2 misali na rana. Abu Hanifa ya zamansa bai zo ba sai ƙarfe wajen 5. Ana ta jiransa, ana ya ji tsoro, ya ji tsoro, sai can sai gashi yana zuwa aka ce kai kana musulmi kuma ka ce ka yi imani da Allah kuma ya ce a cika alkawari, kuma kai yanzu ka saba alkawari, ka saba Allah naka. Ya ce a'a ba haka ba ne. Ya ce ai ba ku san me ya faru ba. Ya ce eh me ya faru? Ya ce na zo bakin ruwa sai na tarar duk jiragen kowanne ya tashi ba kowanne, kuma kun kara sai na hau jirgin ruwa zan zo wajen. Sai eh haka ne. Ya ce to amma wani abun mamaki, kawai kwatsam waɗannan bishiyoyi na gefen ruwa sai kawai sai na ga ta kife, sai ta yi gunduwa-gunduwa, ta yi katako, ta yi menene, suka bubbuga kusa da waye, su wannan ita fa bishiya da waye, kawai ne ce ta yi haka, kawai sai ga jirgi ya hadu ya hau. Ya ce ya hau, aka ɗora mun shi aka, ya ce na hau, sai kawo da sai suka cika da Allah ba ma sa hauka, ya za ka ce mana wannan abin ya faru? Ya ce a kamar ya ce a wallahi ba zai taɓa yiwa haka ba. Sai saboda me? Ai dole sai an samu wanda ya wannan jirgin. Ya ce to ashe an gama tattaunawa duniyar nan ma, ashe dole sai an samu wanda ya halicce ta. Sai suka kasa magana. To irin wannan suna da yawa, dalilai ne na hankali da yake nuna da akwai Allah, kuma dalilai na hankali wanda za ku tattauna da wanda shi ya fi ba hankali mai mahimmanci. Ai mun kawo tattaunawa ɗan jahannama da wani ko wanda shi wancan ɗan jahannama yake ta shi bai yadda da Allah ba. Aka ce saboda ne? Ya ce saboda bai taɓa ganin Allah. Da akwai Allah ai da ya gan shi. Ya ce haka ne? Ya ce eh. Ya ce yanzu sai abin da ka gani ne za ka yadda da akwai shi? Ya ce haka ne man, of course. Wai ɗan boko shi ɗan Ingila, yana Ingila a zama. Sai to shi kenan. Ya ce to yanzu za mu iya cewa kai baka da hankali? Sai ce a ina da hankali. Sai a to ai ba mu ga hankalin naka ba. Sai ce a ai ina da hankali. Ce to ya za a yi musan kana da hankali? Sai ce cikin maganganuna da ayyukana za ka gane ina da hankali. Ce shi ba haka Allah manzanni da ya aiko da ayyukansa sammai da ƙasai, rana da wata da domin sai rasa ma me zai faɗa, shi ma a rufe. To duk wannan dalilai na hankali babu laifi ga ɗalibi wani lokacin idan ya buƙatu ya dinga tattaunawa da irin waɗannan dalilan, wanda annaba da dama kamar Annabi bayan yayi, Annabi Nuh yayi, alam tarau kaifa khalaqa Allahu sab'a samawatin dibaqa wa ja'ala al-qamara fihinna nuran wa ja'ala ash-shamsa. Duk dalilai ne na me na hankali da yake nuna cewa da akwai Allah, shine duk ya halicci waɗannan ababan. Da haka babu laifi mutum ya ɗau wannan lokaci-lokaci idan buƙata ta zo akan haka. Ba wai duk da awaka ta dakwatance ba, wannan ba da ta annaba ba ce. In buƙata ta taso wanda za a tabbatar da wannan domin mutum ya rasa yadda zai to wannan zai tabbatar da akwai Allah, da akwai gaskiya, da akwai kaza, wannan babu laifi lokaci lokaci. Wallahu ta'ala ala wa alam, wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima kathira.
Ina da tambaya.